Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi, 7 ga watan Muharram a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke daidai da 10 ga watan 11 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, har yanzu dai, ko in ce muna dab da karkare magana akan fasali ko kuma wajihi na biyar da ya kawo mana akan raddin da yake ko martani da yake bayarwa game da maganar Ibn al-Mutahhar al-Hilli wajen kakkasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kashi uku wajen wato mubaya'a ga Abubakar radiyallahu ta'ala an. Da ya gama wannan kuma ya da'awa ta ƙarya cewa wasu mutane kaɗan su suka yi mubaya'a ga Ali radiyallahu ta'ala anhu, wai bayan ya nemi abun bisa cancanta. Ya gaya mana cewa wannan abu duk ƙarya ne, abun bai zama haka ba. Babu wasu mutane da suka siffantu da wannan sifa kamar da ya ambata. Ali radiyallahu ta'ala anhu bai nemi khalifanci ba a zamanin Abubakar, bai nema ba a zamanin Umar, bai nema ba a zamanin Uthman. Hakanan babu wasu mutane da suka keɓance shi, suka ware, suka yi masa mubaya a shi kaɗai, har yadda zai siffanta su a nan da cewa su ne waɗanda suka yi watsi da duniya kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Ya ce wannan duk ƙarya ne. Ya ce domin su wannan hanya tasu ta Rafida, ta Shi'anci, babu mutanen da zuhudu da jihadi yake kaɗan a cikinsu irinsu. Mana ba mutanen da suke nesa da zancen zuhudu, zuhudu shine gudun duniya, ba mutanen da kuma suke nesa da harkar jihadi irinsu. To za mu tashi inda yake cewa bayan ya kawo wannan maganganu suke cewa wa amma shi'atu, nan ne ko? Fahum da'iman maghlubuna maqhuruna munhazimun. In muka lura da tarihi za mu ga cewa Shi'a da'iman su ne wanda ake rinjaya, waɗanda ake wato da'iman su ne a ƙasa, saboda ba su yarda da yin jihadi ba, tun da dama a cikin aƙidar su ba a yin jihadi sai da imami. Shi yasa har suka sa daga cikin aƙidunsu ko kuma sunayen da ake gaya musu ake kiransu alkhashabiyya, domin suna cewa jihadi da takobi bai halatta ba sai da imami. Kamar da suka ajiye sallar Juma'a, ita ma ba a yi sai da imami. Duk waɗannan abubuwa da muke gani na canji a zamanin yanzu dangane da wannan aƙida, sakamakon daular da aka kafa ne a Iran a 1979 suka zo da wasu abubuwa. Amma kafin wannan lokacin mutum zai rayu a wani riba bai ma san akwai su ba, idan ba ya je inda suke da tasiri kamar a Kufa a Iraki da sauran garuruwa irin wannan ba. Amma tun daga aka yi wannan abin da suke ce ma revolution na 1979, da zama an samu daula, kuma ƙarƙashin dabarar da suka kawo ta wilayatul faqih suka wato fito da abubuwan da wasu ba sa yi ma suka sa a ciki, ake kuma suke yada mazhabar ko aƙidar a har zuwa dai da kuke gani. Sannan ya ce wa hubbuhum lid-dunya wa hirsuhum alaiha zahir, son su ga duniya da kwaɗayin su a kanta wato abu ne bayyananne kuru-kuru, baya buƙatar kawo dalili. Yace wali hadha katabul Husaina, shi yasa a can na bayan su suka rubuta takarda zuwa ga Husain radiyallahu ta'ala an. Falamma arsala ilaihim Ibnu ammihi, yayin da ya aika musu dan dan uwansa wato Muslim ibn Aqil, thumma qadima bi nafsihi, kuma shi da kansa ma ya zo gare su, ghadaru bihi, sai suka yaudare shi. Ai mun taɓa maganar a baya tarihin yadda mutanen Iraki musamman Kufa suka rubuto takarda zuwa ga Hussein radiyallahu ta'ala anhu a zamanin Yazid, Cewa ya fito za su goyi bayansa a yi juyin mulki ga Yazidu. Su suka rubuta takardun da har suka gamsar da shi cewa zancen haka yake. To amma da ya zo sai suka yaudare shi. Za mu ji ƙarin bayani akan kafin ya taho mai gudana. Wa baya'u al-akhirata bid-dunya, har shi da kansa an ruwaito yayi maganganu a kansu, kamar yadda al-Mufid ya ambata a cikin littafin al-Irshad nasa, haka Ilamul Wara at-Tabrasi yana cewa Husaini lokacin da suka yaudare shi ɗin nan sai da yi musu wata addu'a, yana cewa Allahumma in matta'atahum, ya Allah in har ka ba su wani jin daɗi na wani lokaci, fa farriqhum firaqan, ya ce ya Allah ka rarraba su ƙungiya ƙungiya. A sannan ya ce waj'alhum tara'iqa qidada, ka sanya su hanyoyi daban-daban, wala turdil wulata anhum abada, kar ka sa shugabanni su yarda da su har abada. Husaini radiyallahu ta'ala anhu yayi wannan addu'a din, ya ce fa innahum da'auna liyansuruna, sun kira mu domin su taimake mu, thumma adau alaina faqataluna, amma sai suka yi mana ta'adda kuma suka yaƙe mu. Wannan maganganun irin su da yawa dangane da shi kansa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, wanda shine na farkon wanda suka fara yi wa irin wannan yaudarar har ya yadda da irin wannan abin, tunda kun san da hedikwatar musulunci gaba ɗaya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ya barta sallallahu alaihi wasallam a Madina take. Mutanen Kufa su suka ja hankalin Ali cewa tunda yanzu yana ja da mutanen Sham ya dawo, za su ba shi wuri a garin Kufa. Ya dawo kuma abubuwa suka ci gaba tsakaninsu da shi. Za mu zo mu ji wasu daga cikin irin waɗannan maganganu, kada mu gaggawa. Ya ce wa baya'ul akhirata bid duniya, suka sai da lahira dan duniya, saboda neman duniya suka ba da lahira. Wa aslamuhu, suka sallama shi, suka miƙa shi har aka kashe shi. Yana zancen Hussein radiyallahu ta'ala ila aduwihi, zuwa ga abokan gabansa. Wa qataluhu ma'a aduwihi, kai suka ma taimakawa abokin gaban nasa wajen ya ƙasa har aka kashe shi. Duk wanda suka kira shi nan yan shi'an nan su suka yi waɗannan abubuwa, ba wasu ba ne. Yace fa ayyu zuhdin inda haula, ina zancen gudun duniya a gun waɗannan. Domin abin da ya auku lokacin da shi Hussein radiyallahu ta'ala anhu ya tura Muslim ibn Aqil zuwa Kufa ya ga yadda waɗannan mutane 'yan goyon bayan suka taru. Lokacin da ya je sun ba shi goyon bayan, sun ba shi zimam, ya karɓi cewa eh za a zo a ɗora Husaini a matsayin shine khalifa a ture a Yazid. Da Ibn Ziyad wanda shine wakilin Yazid a garin Kufa ya samu labari, ya zo a idan su waɗannan da suka kira su ɗin ya kashe Muslim ibn Aqil, ya kuma sai zukatan su 'yan shi'an da suka gayyato shi da kuɗi, aka ba su kuɗi suka watse gaba ɗaya. Kun ga wanda za a ba shi kuɗi ya gayyato mutum zai taimake shi, ya karɓi kuɗi ya gudu ya ƙyale shi aka kashe shi. Wane ne ya kashe shi? Ya taimaka sosai, ko da ba shi, ko da dai takobin abokan gaban ne suka kashe shi, to amma su suka buɗe ƙofar aiwa alil baiti abin da aka yi musu. Domin sun shi Ibn Ziyad ya amfani a matsayinsa na ɗan siyasa da zaluncinsa, ya ba da kuɗi su kuma suka karɓa, suka gudu suka watse suka bar Muslim ibn Aqil. Kuma maimakon a ba da damar a aika wa Hussein radiyallahu ta'ala anhu cewa fa ga halin da ake ciki kar ka zo, sai aka ci gaba da ƙyale shi sai da ya taho a wannan halin, kuma ga abin da ya auku har aka kashe shi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu zulman wa udwana. To kun ga waɗannan abubuwa wanda suka yi wannan aikin ba da maka siffanta su da cewa masu gudun duniya. Zaka zancen cewa yan kaɗan masu gudun duniya magoya bayan ahli su suka yi kaza, wannan duk zance ne. Ba gudun duniya ga wanda kake tutiya da goyon bayansa ka karɓi dukiya a kabari aka kashe shi. Allah maɗauki ya sauƙe. To sai ke cewa ayyu zuhdin min ha'ula'i, ina zancen zuhdu, wa ayyu jihadin indahum, kuma ina zancen jihadi. Inda zancen jihadi ne ba za su karɓi kuɗi ba kuma za su tsaya kashewa da sai aka kashe tare da su. To amma sai suka ƙyale shi da shi da iyalin gidansa kimanin 18, ‘ya'yansa da ‘yan uwansa da me haka aka kashe su a wurin nan, aka yi mummunan ta'adi. Waɗanda suka gayyato shi kuma ba a same su ba, sun watse sun karɓi kuɗi sun koma cikin jama'a. Wannan shine ɗabi'ar mutanen Kufa. A yadda gashi nan inda yake cewa wa qad zaqa minhum Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu min al-kasati al-murra ma la ya'lamuhu illa Allah.
Shi kansa mahaifin Husaini, wato Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, ya ɗanɗani kofi mai ɗaci daga wurinsu masu yawa, ma'ana yana nufin dai ya ɗanɗani azaba mai yawa a hannunsu wajen gudanar da shugabancinsu. A hatta da'a alaihim, har yi musu addu'a mummuna a kansu, yake faƙala, yake cewa: Allahumma inni sa'imtuhum wa sa'imuni, ya Allah, ni na ƙosa da su, sun ƙosa da ni. Fa abdilni bihim khairan minhum, ya Allah, ka musanya mini masu goyon baya fiye da waɗannan, ma'ana ka bani wasu magoya bayan fiye da waɗannan. Wa abdilhum bi sharran, ni kuma ka ɗauke ni ka kawo musu wanda yake ya fi su sharri da zai maganin su. Ya ce sharran minni, wato fiye da ni, a in ma zancen sharri suke gani. Wannan maganar tana nan a cikin Biharul Anwar, ba Ibn Taymiyya ne kawai kawo ta ba. A wannan juz'i na 42 a shafi na 197, shi Almajlisi yana cewa: wa an Muhammad ibn Abidata, asalin riwayar ba Muhammad ba ne, akwai ta a cikin Ibn Sa'ad fi Tabaqat, shi ma ya ambata a nan sama, Abidata ne, daga Abida yake cewa: qala amirul mu'minin, shi amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: ma yahbisu ashqakum an yaji'a fayaqtuluni, wannan wanda aka ce zai kashe ni a cikin ku, magoya bayan sa fa yake gaya a cikin ku, duba ku ga wanda yake kai ne shugaban su, amma a cikin su aka faɗi a cikin su mai kashe shi zai zo. Yace ina wannan ashqakum, wanda ya fi ku shaqawa, ya fi ku lalacewa da taɓewa, wanda zai zo ya kashe ni, ya zo ya kashe ni man. Shine sai ce: Allahumma inni qad sa'imtuhum wa sa'imuni, ya Allah, ni na ƙosa da su, na gaji da su, su ma sun gaji da ni. A fa'arihum minni, a ka hutar da su daga gare ni, ma'ana ka ɗauke ni ka hutar da su. Wa arihni minhum, ni ma ka hutar da ni daga gare su, ba ni ba su, su je can su karata. Qalu ya amiral mu'minin, akhbirna billadhi yakhdibu hadhihi min hadhihi nabidu ashiratahu. Sai suka ce: ya amiral mu'minin, ba mu labarin wannan wanda zai jiƙa wannan daga wannan. Mai ma'ana wannan daga wannan? Don ya taɓa yin huɗu ba da kansa ya nuna gemunsa, yake cewa mafi tsanani, mafi taɓewa shine wanda zai jiƙa mun wannan daga wannan, ma'ana wanda zai fasa mun kai jini ya fito har ya jiƙa mun gemu. Yau shine abin da yake nufi. To shine sai suka ce: ka ba mu labarin wannan mutumin da zai zo ya fasa ma kai har ya jiƙa maka gemu ɗin nan har ya kashe ka. Fa nubidu ashiratahu, mu kuma za mu ƙare abin nan ƙabilarsa baki ɗaya, mu kashe su. Faƙala, sai ke cewa: idan wallahi, lalle ku ashe kenan taqtuluna bi ghaira qatili, in an kashe ni ma za ku je ku kashe wanda bai kashe ni ba a saboda ni. Shine gaya musu wannan magana. Da duk wannan yana nan a cikin littafansu sun ambata, juz'i na 44, Biharul Anwar, shafi na 196. Da haka maganganun haka suka riƙa yi. Wato Aliyu radiyallahu ta'ala anhu bai samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a wurin waɗanda su suka kira shi ɗin suke goyon bayansa ba, wanda suke dangana kansu ga shi a tun wancan zamani. Bal da kansa a wasu wurare, maganganun suna da yawa, a yana faɗin cewa wannan mutane, ma'ana ya ce mutane da yawa suna tsoron zaluncin shugabanninsu, amma ni na wayi gari ina tsoron zaluncin wanda nake shugabanci. Aliyu da kansa yake faɗin wannan. Wannan in ka duba cikin maganganunsa, musamman duk da dai ba littafi ne tabbatacce cewa Aliyu ne ya faɗi waɗannan maganganu ba, littafin Nahjul Balaga ƙarya ne, ba na Aliyu ba ne, bai zauna ya rubuta wani littafin ba. Wanda ya rubuta littafin shine Asharifur Radi Ali ibn al-Husayn ibn Musa al-Musawi, dan Shi'a ne, ya rasu shekara ta 406. Mashhuri ne a gurin malaman adabin Larabci, sun ɗauki littafin dama a babin adabi, shi yasa suke ambata ma ake dangana masa. Wasu kuma suna cewa ɗan uwansa, ƙaninsa, a Shariful Murtada shine ya rubuta littafin, shi kuma ya rasu 436, tsakaninsu wajen rasuwa shekara 30 ne. Haka wannan littafi dai na Nahjul Balaga zai zo, Ibn Taymiyyah zai magana a kansa, kuma za mu tattauna a kansa da asalinsa, da cewa ba maganar Ali ba ne, ba shi da alaka da Ali kwata-kwata. Akwai maganganu da ya faɗa Ko da aka dangana masa a cikin littafin wanda babu su ma a zamaninsa kwata-kwata, ra'ayoyi ne da aƙidu na mu'tazilanci a zamanin su waɗanda, domin dama wanda suka rubuta ɗin 'yan mu'tazilawa ne, ma'ana mu'tazilawa ne su Asharif Radi da ɗan uwan nasa Asharif Al-Murtada, ma zo dai kansa insha Allah. Ya ci gaba yake cewa wa qad kanu yaghushunahu, dama can sun kasance suna yi masa algushi, wa yukatibuna man yuharibuhu, kuma suna rubuta takarda su aika ma waɗanda suke yaƙarsa, abokan gaban nasu kenan. Wa yakhununahu fil wilayati, in ya ɗora su shugabanci suna cutar da shi, suna masa yaudara, suna yi masa zamba cikin aminci a wajen shugabancin da suke yi, wal amwali, da kuma dukiyar da aka ɗora su a kai. Ba mutane ne masu amana ba. Yace hada wa lam yakunu ba'du saru rafidatan, wannan fa halin nasu tun a lokacin da ba su zama ma rafidawa ba ne. Kun san bambancin? Bambancin Shi'a da Rafida. A yanzu Shi'a rafidawa ne, amma a da zamanin Ali ba lalle in an ce Shi'a ko in ce lokacinsa ma ba rafidawa, domin lafazin rafida ba a same shi ba sai a zamanin da a Zaid ibn Hussein ya fito zai yi khuruji, zai tawaye lokacin Hisham ibn Abdulmalik, kamar da za mu zo mu ji. A lokacin ne ya nemi su taimaka masa, sai suka tambaye shi, me za ka ce akan Abubakar da Umar, su magoya bayan nan? Sai ya ce ai waɗannan waziran kakana ne, mutanen kirki ne, Allah Maɗaukaki ya yarda da su. Sai suka ce tun da ka yarda da Abubakar da Umar, to mu ba ruwanmu da kai, mun watsar da kai, shine ma'anan rafadnaka, mun yi rejecting ɗinka. Shine suka yi masa tawaye, suka juya baya, daga nan aka sa musu suna Rafida. To wannan lafazin kun ga zamanin Zaid ibn al-Husayn tun kafin, ma'ana bayan zamanin Aliyu ne. Kun ga kenan a zamanin Ali radiyallahu ta'ala anhu babu wasu masu suna Rafida, ba a samu masu la'antar Abubakar da Umar ba, sai a bakin mutanen Abdullahi ibn Saba shine fara faɗin wannan maganganu da aka ƙona mutanensa bayan sun ce Ali shine Allah, kuma shi ma ya gudu, maganar su talafa. Sai daga baya waɗannan abubuwan suka sake tasowa. Amma zamanin Ali masu cewa su magoya bayan Ali ne sun tsaya ga kalmar Shi'a ne. Shi yasa da in aka ce Shi'a ana nufin masu son Ali su fifita shi akan Usman. Wannan na taɓa gaya muku mun ba a daɗe ba. Don haka wannan halin fa na rashin taimakon da ya masa tawayen da kaucewa daga umarninsa duk tun suna da sunan Shi'a ne kawai kafin su zama Rafida masu la'antar sahabbai. To ina ga bayan sun zama wannan lakabi ya zo musu, kun ga min babin aula ya zama cewa halayen sun fi haka muni. To shine sai yake cewa inna masummu Shi'a, an ambace su da sunan Shi'a ne ko kuma an kira su da Shi'atu Ali lamma iftaraqa an-nasu firqatayn, yayin da mutane suka rabu gida ƙungiya biyu, firqatan shaya'at awliya Uthman, ƙungiya ɗaya tana taimakon wato mataimakan Uthman, wa firqatan shaya'at Aliyan, wato kuma ƙungiyar tana goyon bayan Ali radiyallahu anhuma. A fa'ula'ika khiyaru shi'ati, waɗancan na wancan zamani masu goyon bayan Ali su ne mafifita Shi'a a cikin 'yan Shi'a, ba wanda ya kai su daraja da kuma kusa da addini. Wahum min sharrin nasi mu'amalatan li Ali, amma su wannan waɗanda su ne mafi kyau ɗin a cikin shi'anci, to su ne mafi sharri wajen mu'amala da Ali. Ma'ana ba wanda suka yi masa mu'amala marar kyau irin waɗannan mutanen da suka goyi bayansa. Ba daga cikinsu aka samu Khawarijawa ba, daga cikinsu aka samu Abdurrahman bin Muljam inda ya zo suka kafurta shi kuma suka kashe shi. Haka wanda suka kashe shi ba a gefen Muawiya suke ba, ba a gefen wasu daban ba, a'a, su a cikinsu aka sami masu rashin da'ar da suka yi masa tawaye suka kafurta shi, har aka samu kuma waɗanda suka kashe shi daga ƙarshe. To shine sai ke cewa wabnaihi, ko su suka fi sharrin mu'amala ga Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wa ibnaihi, da 'ya'yansa biyu Hassan da Husaini, sibtai Rasulillah, wato jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa raihanataihi, da kuma badadinsa guda biyu Hassan da Husain. Yace fi duniya, ma'ana raihanataihi fi duniya, mafi daɗin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so a nan duniyar su ne waɗannan 'ya'ya guda biyu ko jikoki guda biyu, wato Al-Hasan wal Husain. Duk wannan mutanen masu goyon bayan Ali da har suka kai ga wannan tawayen gare shi, har suka kai ga kashe shi, su ne kuma suka sake tarewa a gindin Hassan, suka sake tarewa a gindin Hussein. Duk fitilun da aka yi a lokacin a tsakanin musulmi, sai an zo ana dab da za a yi sulhu tun a Jamal.
Ana dab da za a yi sulhu, lokacin Aisha da Talha da Zubair da suka taho za a yi shirin sulhu, suka tada fitina, sai aka fara kashe mutane daga nan ɓangaren, shi na abu ya ruɗe. Wannan su suka fara wannan abu. Zamanin Hassan, bayan an kashe Ali radiyallahu ta'ala anhu, suka zo suka taru gindinsa, suka yi ta ziga shi yadda zai yaƙi Muawiya. A lokacin sun kawo ta kissa, akwai Al-Mukhtar ibn Abi Ubaidin al-Thaqafi da muka yi magana a kansa ba a daɗe ba shi ma, in dai ba ku manta shi ba, wanda bayan an kashe Hussein shine ya zo ya kafa ƙungiyar At-Tawwabun, ya bi kuma ya kakkashe waɗanda suka kashe Hussein, ba ku manta ba. To lokacin yana ƙarami, bakfansa Sa'ad ibn Mas'ud shine lokacin yake gwamna a Mada'in, ko in ce shugaban garin ƙauyen ko garin Almada'in a Iraki. Ya zo ya same shi, shi Al-Mukhtar ɗin tun yana ƙarami yake da wannan ƙulle-ƙullen makirci. Ya ce wa baffan nasa cewa kana son ka samu kuɗi da matsayi da daraja a duniya? Ya ce masa eh, menene? Sai ce zan baka shawara, ka kama Husaini, ai Hassan, zamanin Hassan ne, ya ce ka kama Hassan ka tsare shi, sai ka aika wa Muawiya ka ce kana son zaman lafiya da shi, amma sai an baka abun duniya. Ku duba ku gani, sai idan an bashi abun duniyar, ma'ana sai a ce to zai sallama Hassan, sai a kama Hassan. Shine shi baffan nasa ya ce wallahi ba zan yadda da wannan ba, tafi can. Ya tsine masa, ya zazzage shi, ya ce wannan ba halina ba ne. A wancan lokaci kenan. To wannan irin masu wannan aƙida su suka zo fa suka taru a gindin ahlul baitin, suka riƙa ziga su, aka yi duk waɗancan abubuwan da har suka kai su aka kashe su, kamar da wasu abubuwan za mu zo mu ji. Yace wa hum a'zamun nasi qabulan li lawmi alla'imi fil haqqi, su ne mutanen da suka fi girma wajen karɓar wato zargin mai zargi a gaskiya. Ma'ana in dai har za a yi wanda suka cancanci a zarge su, wato su dace da zargin mai zargi ya zama ya hau kansu, to su ne waɗannan mutanen. Ya ce wa asra'un nasi ilal fitnati, sun fi kowa gaggawa zuwa fitina. Ina ga fitina, ina ga fitina, ba wanda ya kai su ina da fitina kai. Wa a'jazuhum anha, in kuma fitinar ta auku, su ne suka fi kowa raki da rauni akan a fita ayi. Ali radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ake yaƙi da gefensa da na Muawiya, wannan yana cikin littafan tarihi ne, kissoshi ne masu tsawo. Ya sha wahalar su, daga cikin wahalar da ya sha, za a kintsa yaƙi fa, za a je a tari jama'ar Muawiya a yaƙi da su. Ran da aka ce a fito, wallahi sai mutanen nan nasa duk kowa ya gudu ya ɓuya a gida a garin Kufa. Sai ya fito, haka za a kwance ɗamara a koma, saboda ba wanda za a fita da su. An yi wannan ya kai sau uku. Duk kuma ba wasu ba ne, waɗannan ɗin dai mutanen Kufan ne da daga baya suka kawo 'ya'yansa suka sa aka kashe su. To shine sai yake cewa, ina ne ya ce ya gurruna man yuzhiruna nasrahu, suna yaudarar waɗanda suke nuna cewa su masu taimakon su ne, min ahlil baiti, daga cikin ahlil baiti, suna yaudarar su. Hatta idza ma'anna ilaihim, har sai shi wanda suke cewa suna taimako din ya natsu da su cewa za su taimake shi. Walamahum alaihi la'imu, mai zargi ya zarge shi a kansu. Walamahum alaihi alla'imu, mai zargi ya zarge su, su ɗin a kansa shi da suke goyon baya, khadhaluhu, sai su koma sai su rabu da shi, suke taimakonsa. Wannan shi ita ce al'adarsu. Wa aslamuhu, su miƙa shi ga waɗanda za su kashe shi. Wa atharu alaihi duniya, su fifita duniya a kansa. Wannan ba sau ɗaya aka yi ba. Yace wali hadha ashara uqala'ul muslimin, shi yasa masu hankali daga cikin musulmi, wa nusaha'uhum, da masu nasiha, suka yi ishara alal Husaini, ga Husaini, suka bashi shawara kenan, Allah ya zahaba ilaihim, cewa kada ya tafi zuwa gare su. Ai mun taɓa wannan magana lokacin da Husaini zai fita daga Madina, ya fita ya tafi Makka. Daga Makka takaddu suna ta zuwa masa daga mutanen Kufa, adadi mai yawa. Daga nan shi ma ya kama hanya daga Makka ya doshi garin Kufa domin ya samu waɗannan mutane da suka yi masa alkawarin taimako. A lokacin da zai fita, ga wasu mutane, Ibn Taymiyyah ya kawo su nan daga cikin sahabbai: Abdullahi ibn Abbas wa Ibn Umar, da Abdullahi dan Umar, da Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham, wa ghairuhum, da waɗanda ba waɗannan ba, duk sai da suka zo suka sami Al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu, Suka ba shi shawara, suka ce, "Kada fa ka fita." In ba ku manta ba, wani lokaci mun yi maganar wannan abin har da wani dan uwa ya tambaya, ba laifin maimaita wannan maganar a nan. Akwai magana, wani hadisi da Ibnu Umar ya gaya wa Hussein radiyallahu ta'ala anhuma, inda yake cewa: "Uhaddithuka bi hadithin ma haddathtu bihi ahadan qablak." Zan baka wani hadisi, zan gaya maka shi, hadithin da ban gaya wa kowa wannan hadithin ba kafin kai. Kai ne farkon wanda zan gaya ma wannan hadisi, in ji wa? Abdullahi dan Umar yake gaya wa Al-Husain radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa: "Inna Jibrila, mala'ika Jibril, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam, yukhayyiruhu bayna ad-dunya wal akhirah, yana bashi zaɓi tsakanin duniya da lahira, wacce ya fi so, ya zaɓi ɗaya. Fakhtara al-akhirata, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zaɓi lahira. To shine sai Ibnu Umar ya ce: "Wa innakum bid'atun minhu, ku kuwa Ahlul Baiti tsokar jikin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi," ya ce, "na rantse da Allah, la yaliha ahadun min ahli baitihi." Yace: "Wallahi na rantse da Allah, wannan abin da me yake nufi da la yaliha, ma'ana la yali hadhihi alwilaya, wannan mulkin da ake ta rikici a kansa," ya ce babu wani mutum ɗaya daga cikin Ahlul Baiti da zai ɗauki wannan mulki ya zama ya shiga hannunsa. Ma'ana ba wani a cikinku da zai yi mulki, tunda Allah Maɗaukaki ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi tsakanin duniya da lahira, ya zaɓi lahira. Don haka lahiran nan ita ku ce, ku 'yan gida ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku bari garin duniya aje a jefa ku wajen halaka. Shine abin da ke gaya masa, cewa wannan harkar ta duniya ta siyasa ƙazantar magana ce, ku rabu da ita. Dan mai mutanen Kufa za su jawo ka har ka je ka halaka kanka akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba naku ba ne. Mun fahimci wannan abun? Da haka ma kuma ku duba, ku kun san wannan lamari na harkar siyasa, harka ce wadda duk mutumin da ya mai da hankali a kanta zai yayi mulki, sai yayi mulki, zai ɗauko wa kansa ko dai harkar hisabinsa ne zai ƙaru na dukiya, hisabinsa ya ƙaru na haƙƙin jama'a ran tashin alƙiyama, ko ba haka ba? Sai an tsaye da shi, sai an tambaye shi duk abin da ya shigo aljihunsa daga ina ya same shi. In na al'umma ya sata, sai an tsaye da shi, sai ya ba da amsa. Hakanan a mulki, zaluncin da ya yi wa mutane duk sai an tambaye shi a kansa. Kaga kuwa Ahlul Baiti su suka fi cancantar a tsabtace su daga wannan abu. Kuma wannan shine Ibnu Umar da ya fahimci wannan sai bashi wannan shawara, yake gaya masa cewa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa. Sai ya ce wallahi, ya karasa maganar, mu karasa bata kare ba. Bayan ya ce: "Fa wallahi la yaliha ahadun min ahli baitihi," wallahi ba wani daga cikin Ahlul Baiti da zai jibinci wannan harkar shugabanci din. Sai ce: Ma sarafa Allahu ankum illa lima huwa khairul lakum. Allah bai kauda ita daga kanku ba, ita me? Shugabanci. Ma'ana Allah bai kauda wannan shugabancin ya baiwa wasu, ya kauda ita daga kanku ba dan baya son ku, a'a, sai saboda ya baku abin da ya fita alheri, shine lahira. Suwaye shugabannin samarin aljanna? Hassan da Usaini. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, ba ƙarya ba ne, tabbas su ne shugabannin samarin aljanna. Fatima shugabannin a cikin shugabannin matan aljanna. To kuma me ake nema? Wacce duniya har akan ku zo kawai ku kirkiro wani addini sabo a ce wai saboda an hana ta gado shikenan an fito ana la'antar Abubakar, ana la'antar Umar, wadda take da aljanna. Me kuma zancen gadon ƙasa Fadak, wanda Abubakar din ba ɗauka yayi ya amfani da ita ba? Za mu zo, in mun zo kan magana akan ta, za mu ji tarihin Fadak da ina take ma har yanzu, da a zamanin Abubakar din ina aka sata, insha Allah. Ba mu kare ba, sai ke cewa: "Farji anta ta'rifu ghadra ahli al-Iraqi." Yace wallahi ka koma, ka koma gida, kar ka fito, domin ko kai ka san yaudarar mutanen Iraki. Wa ma kana yalqa abuka minhum, kuma ka san abin da babanka ya haɗu da shi daga wurin mutanen Iraki. Yace fa'aba, amma Husaini ya ƙi, bai karɓi wannan nasihar ba. Shine ya rungume shi, ya masa bankwana, yake cewa fa'atanaqahu, sai ya rungume shi, ya rungumi wuyansa, wa qala, yana cewa: "Istauda'tuka min qatilin, ina bankwana da kai a matsayin wanda za a kashe shi."
Wannan a cikin wannan ya sunan shi at-Tabaqat na Ibn Sa'ad, juz'i na 5, shafi na 560. Hakanan Ibn Hibban a cikin sahihinsa, juz'i na 9 a shafi na 58. Mai so ya duba wannan maganganu. Don haka maganar ba wai ta yadda mutane da yawa suke tsammanin ta ba ne, harkar rikici akan mulki. Babu wanda suke son su tsare ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga fitina irin waɗannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sun san fitinar waɗancan mutane kuma sun san abin da ya faru tsakaninsu da Ali radiyallahu ta'ala an, shi yasa suka ba su wannan shawara. Mu je. Sannan sai yake cewa, ya ce li ilmihim, wannan shawarar da suka ba su, suka bai wa Husaini musamman, sun ba shi ita ne li ilmihim, domin ilminsu. Ma'ana su waɗannan sahabban, su Ibn Abbas, su Ibn Umar da kuma shi Abubakar, sun ba da wannan shawara ne saboda sanin su bi annahum yakhdhulunahu, cewa za su rabu da shi, ba za su taimaka masa ba su mutanen Iraki, wala yansurunahu, ba za su taimaka masa ba, wala yufuna lahu bima katabu bihi ilaihi, kuma ba za su cika masa alkawarin abin da suka rubuta masa cewa za su yi masa ɗin nan ba, na cewa ya zo za su ɗora shi a mulki. Wa kana al'amru kama ra'a ha'ula'i, lamarin kuwa haka ya auku kamar yadda waɗannan masu hankalin suka gaya ma Husaini, bai karɓa ba. Yace wa nafadha fihim du'a'u Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala an, addu'ar Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu ta hau kansu. Thumma du'a'u Ali ibn Abi Talib, haka nan addu'ar Ali ibn Abi Talib, hatta sallata Allahu alaihim al-Hajjaj ibn Yusuf, har sai da Allah madauke dora musu Hajjaj. Waɗannan mutanen Kufan wanda suka yi wa Ahlul Bait waɗannan abubuwan, ba su ne aka tura Hajjaj bin Yusuf a matsayin gwamna a garinsu ba? Yawwa, kuma yana zuwa kun ga irin abin da ya sai da ya nukurkusa su, ya kashe su, ya kashe kisa mummuna da zaluncin da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin musulunci nake so in ce, ba a yi wanda irin kafin dai Hajjaj, ba a yi wanda ya irin wannan abin da Hajjaj ya aikata ba. A lokaci guda mutum 80 kawunansu a masallaci aka aje masa su, ya kashe su. Tun daga nan 'yan Kufa kuma suka shiga taitayinsu, ba wanda ya kai su tsoron Hajjaju irinsa. Wannan menene? Addu'ar Aliyu ne, Allah ya haɗa su da wanda ya fi shi sharri, gashi nan sai ya zo kuma cikinsu ya aikata abin da muke karantawa a tarihi. To shine sai ke cewa wala ya tajawo, ina ne ya ce kana la yaqbalu min muhsinihim. Ɗabi'ar Hajjaj dangane da su ita ce baya karɓar wani abu daga mutumin kirkinsu, ba ruwansa da mutumin kirki. Wala ya tajawazu an musi'ihim, in kuma wani mummunan mai mummunan aiki a cikinsu ya aikata, to baya yafe masa, ba ruwansa da mutumin kirkin, in mutumin banzan kuma ya ba zancen yafiya, kawai sai tafiya lahira. Haka yi mu'amala da su duka. Wannan sakamakon addu'ar a waɗannan manyan bayin Allah da suka yi. Yace wa dabba sharruhum ila man lam yakun minhum, haka sharrinsu ya kama ya shiga cikin waɗanda ba su ba, hatta amma shar, har sai da sharri ya game ko ina sakamakon waɗannan irin aƙidun nasu. Wa hadhihi kutubul muslimin, ku duba ku ga yanzu littafan musulmi ga sunan da suka rubuta, musulmi sun rubuta littafai allati dhukira fiha zuhadul ummati, wanda a cikin wannan littafan aka ambaci malamai masu zuhudu na wannan al'umma din. Sai ce laisa fihim rafidiyyun, babu mutum rafidi mai aƙidar rafida guda ɗaya a cikin mutanen da za a ce mashhurai ne, malamai ne masu gudun duniya. Babu mutumin da aka taɓa samu wanda yake yana da wannan aƙidar a cikin masu gudun duniyar duniya. Ka duba ka ga akwai littafan da aka rubuta da sunan zuhudu kawai. Kana da littafin al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai littafin Abdullah bin Mubarak, shi ma Kitabu Zuhud, akwai littafin Alwaki ibn al-Jarrah, shi ma Kitabu Zuhud, akwai littafin Al-Hannad ibn Sari, shi ma Kitabu Zuhud sunansa. Duk akwai kissoshi da labarai na malamai masu zuhudu. Ga kuma ka zo a littafin Abu Nu'aymin al-Asfahani, wannan Hilyatul Auliya, duk labarin waliyai ne, salihan bayi. Za ka samu wasu an same su da wani abu na tasawufi, sufanci, amma babu wanda za ka samu an ce wannan dan Shi'a ne mai aƙidar rafida kuma gashi yana da gudun duniya. Ba a samu wannan ba a cikin malaman zuhudun musulunci, babu. Shine abin da Malam Ibn Taymiyyah ke faɗi. Sai ce wa haula'i al-ma'rufuna fil ummati bi annahum yaquluna al-haqqa, waɗannan Sanannun mutane a cikin al'umma cewa masu faɗin gaskiya ne, wa annahum la ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'imin, kuma su ne waɗanda wato an sani cewa zargin mai zargi baya kama su in dai har akan hanyar daidai suke, dan an zarge su ba abin da ya dame su, kuma su ne masu faɗin gaskiya. Yace laysa fihim rafidiyun, su ma masu wannan ba a san wani mai wannan aƙida ta rafida a cikin su ba. Kaifa, sai ce ta yaya kuwa, warrafidiyyu min jinsil munafiqin, shi mai wannan aƙida ta rafidanci a jinsin munafiƙai yake, waɗanda suke wa musulunci da sisa ta ƙasa su ruguza shi. Mazhabuhu at-taqiyya, mazhabarsa ita ce taqiyya, ya ɓoye abin da yake zuciyarsa ba zai faɗa ba, sai ya faɗi abin da ba shi ba ne. Duk wannan kuma ba wani abu da ake fassara da ake ba wa sunan munafunci banda wannan. Yawwa, da haka duk abin da ake nufi dama da munafunci, mutum ya ɓoye abin da ke zuciyarsa marar kyau, ya bayyana mai kyau don saboda ya zauna lafiya da mutane. Abin da Allah Maɗaukaki ya halatta mana dangane da taƙiyya, wadda Allah maɗaukaki ya ambata a cikin suratu Ali Imran, illa an tattaqu minhum tuqa, wannan magana ce ta za a kashe mutum a ce ya faɗi kafirci, in ba haka ba za a kashe shi. Wannan an halatta masa ya faɗi kalmar kafircin dan a ƙyale shi. In ko ya dage ma ya ce ba zai faɗa ba, a yi masa abin da za a yi masa, zai mutu insha Allahu, ana fatan ya zama shahidi. Da haka ba za a ce ya kashe kansa ba, amma uzuri ne aka bashi, in ya ga dama ya ce ba zai faɗi abin da za su faɗa ba a kashe shi, ko kuma kai an bashi uzuri in ya faɗa to ba kafirta yi ba. Amma mutum ya ɗauki aƙidarsa da'iman ita ce ba a san meye ba, zai shiga cikin mutane da talawuni, ya je gun waɗannan yana tare da su, ya je gun waɗannan yana tare da su, wannan ba addinin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To shine sai yake cewa fahal hadha halu man la ta'khudhuhu fillahi lawmatu la'im. Wannan aqidar ai ba aqida ce ta wanda baya tsoron zargin mai zargi a harkar Allah ba, domin wanda yake tsoron zargin mai zargi shine zai wannan taqiyya. Amma wanda baya tsoron a zarge shi, kawai a ko ina gaskiya zai faɗa, ko a kashe shi ko a bar shi da rai. Mun fahimci wannan? To shi da abin da ke nufi sai ke cewa inna ma hadhihi halu man na'atahu Allah fi kitabi. Wannan siffar kawai siffar waɗanda Allah ya siffanta su ne, ko halin waɗanda Allah ya siffanta su ne a littafinsa, inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Wannan ita ce hanyar ko halin waɗanda suke ba sa tsoron zargin mai zargi. Suwaye? Allah maɗauki ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, duk wanda ya ridda a cikin ku ya bar addininsa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, to muna sanar shi cewa Allah zai zo da wasu mutanen. Waɗannan mutane siffarsu ita ce yuhibbunahum, shi Allah yana son su. Kun ga sai da ya fara gabatar da soyayyarsa gare su. Wa yuhibbunahu, kuma su ma suna son Allah. Azillatin alal mu'minina, masu kaskantar da kai ne ga muminai. A izzatin, masu buwaya ne alal kafirina, akan kafirai. Yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi fi sabilillah, jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, ba don ɓata aƙidar musulmi ba. A tarihi mun sha wannan magana, za a ga musulmi Ahlus sunna su ne a tarihi aka san suna fita domin jihadi, su kira mutane su zo su karɓi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a taɓa samun a tarihi rafida suna tallan addinin musulunci da jihadi a cikin wanda ba musulmi ba, babu shi, babu shi. Sai dai a cikin musulmi kullum tallan su yake musulmin su bar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kama wannan wanda suke ƙaryar cewa shine na Ahlul Baiti. Wannan duk wanda ya karanta tarihi ya san wannan abu. A shine sai yake cewa zalika fadlullah wa yawa wala yakhafuna lawmata la'im. Wannan kuma siffar su, su masu wannan halin su ne wanda ba sa tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullah, wannan falalar Allah ce, yu'tihi man yasha, wanda Allah ke baiwa wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwata, mai yawan falala ne kuma sannan mai ilimi ne. Yace wa hadhihi halu man qatala al-murtaddin. Wannan halin nassin Qur'ani ne cewa halin waɗanda suka yaƙi wanda suka yi ridda ne, ko ba haka ba? Wa awwaluhum, farkon wanda ya yaƙi masu ridda a tarihin musulunci waye? As-Siddiqu, Shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala an wa man ittaba'ahu ila yawmil qiyamah, da duk wanda ya bi shi har zuwa tashin alqiyama. Fahumul ladhina jahadul murtaddin, sune waɗanda suka yaƙi wanda suka yi ridda, ka ashabi Musailama al-kazzab, kamar mutanen Musailama wanda ya da'awar annabci, makaryacin nan, wa mani izzaka, da waɗanda suka ƙi da zakka, wa ghairihima, da makamantansu. Duk waɗannan mutane waye ya yaƙe su? Abubakar da waɗanda suka bi shi. Yace wa humul ladhina fatahul amsar, su ne suka dawo da garuruwan musulmi, garuruwan kafirai suka dawo musulunci, suka ci garuruwa suka dawo ƙarƙashin addinin musulunci. Wa ghalabu Farisa war Rum, suka ci galaba akan Farisa, Iran kenan, war Rum, da kuma Rumawa. Wa kanu azhadan nasi, waɗannan kuma su suka fi kowa zuhudun duniya, gudun duniya. Ka je ka duba halin su ka gani. Yace kama kala Abdullahi bin Mas'ud, kamar da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa li ashabihi, ga sahabbansa, yana cewa antum aktharu salatan wa siyaman min ashabi Muhammadi, ku kun fi sahabban Annabi yawan sallah da yawan azumi, wa hum kanu khairan minkum, amma su din sun fi ku agun Allah. Qalu lima ya Aba Abdurrahman? Suka ce dan me ya Abu Abdurrahman? Qala li'annahum kanu azhada fi dunya wa arghaba fil akhirah, domin su sun fi kowa gudun duniya, sun fi kowa kwaɗayin lahira. Kun ga ashe abin ba iya maganar yawan sallah da yawan azumi bane. To su sun hada, suna da yawan sallar, suna da yawan azumin, suna da gudun duniya, suna da kwaɗayin lahira, kuma su ne a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yada kalmar Allah. Kaga kenan sun fi kowa cancantar wani alheri. Sai ce fa haula'i humul ladina la ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im, waɗannan su ne wanda zargin mai zargi baya kama su, bi khilafin Rafida, ma'ana sabanin Rafidawa, fa innahum ashaddun nasi khawfan min lawmin la'imi, babu wanda ya kai su tsoron a zarge su, ba wanda ya kai masu Shi'a tsoron a zarge shi. Haka ne? Domin me? Wannan shi ya haifar da ayi taƙiyya. Domin in ba na tsoron ka zarge ni, dan me zan ɓoye maka aƙida ta? Ni zan ga maka, in ka yadda ka yadda, baka yadda ba shikenan je ka. Ba wanda, amma mutum ba kashe ka za a yi ba, ba duka ba zagi, ka zo sun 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 sun, ai mu ma muna kaza, mu ma muna kaza, kuma a zuciyarka ba haka bane. Kowa san kuma ƙarya ne. Ba ma zagin sahabbai, ai mu yan a neman haɗin kai muke so. Gashi nan a littafai kullum da safe ka tsine wa Abubakar da Umar za a baka lada, aƙidar kenan. Wannan ba zai yiwu ba a sami mutum wai shine mai tsoron wanda baya tsoron zargin mai zargi, ballantana a kawo wannan. Yace wa min aduwwihim, ba wanda ya fi su tsoron abokin gaba. Wa hum kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya madaukake ba mu labari cewa yahsabuna kulla sayhatin alaihim, duk wata tsawa da aka yi, duk abin da suka sai su razana su ɗauka da su ake. Siffar munafikai kenan, daga an kada wani abu an ce ina kaza, sai ka ji sun tsammanin da su ake. Yace humul aduwwu fahdharhum, Allah ce su ne abokan gaba, fahdharhum, ku kiyaye su. Qatalahumullahu, tsinuwar Allah ta tabbata akan su, anna yufakun. Wannan ita ce kalmar Allah madauki da ya faɗa dangane da munafikai. Yace wannan kuma ita ce sifar waɗannan mutane. Yace wala ya'ishuna fi ahli alqiblati illa min jinsi Yahudi fi ahli milal. Yace kwatankwacin su a tsakanin masu musulunci, ma'ana ahli alqibla, ba za su rayu ba a cikin musulmi illa min jinsil Yahudi fi ahli milal, sai kamar yadda Yahudawa suke rayuwa a cikin masu addinai. Munafunci, ɓoye-ɓoye, makirci, ƙulla, haɗa kai da wannan a cuci wannan, shine kawai abin su. To a cikin musulmi ɗabi'a su kenan, kamar yadda Yahudu in ka kwatanta alaƙar su da yadda suke alaƙa a cikin masu addinai. In an ce milal ana nufin adiyan, in an ce kuma firaq ana nufin a cikin musulunci ƙungiyoyi ƙungiyoyi. To sai ce sun mai yuqalu, kai bugu da ƙari ga wata amsar a ce man ha'ula'i alladhina zahidu fi dunya, suwaye waɗannan da suka yi zuhudun duniya, walam ta'khudhum fillahi lawmatu la'im, kuma wato zargin mai zargi bai kama su ba, fillahi dangane da Allah, ma'ana a hanyar Allah ba su damu da a zarge su ba. Mimman lam yubayi Ababakar wa Umar wa Uthman, daga cikin waɗanda ba su yi mubaya'a ba ga Abubakar da Umar da Uthman. Ai ba kuma ta zancensa ba, dama shi ake wa martani, yake cewa waɗanda suka yi mubaya'a ga Ali, wai akwai wasu a zamanin Abubakar ɗin da aka yi mubaya'a ga Abubakar, mafi yawa wanda ya kasa su kashi uku, da 'yan neman duniya, da wanda suka bincike suka ƙi bin gaskiya, da wanda suka kasa bincike saboda wawaye ne su, ba su da fahimta, ba su da basira.
Su ne su uku nan duk suka goyi bayan Abubakar. To a gefe kuma aka samu waɗanda suka goyi bayan Ali, suka yi masa mubaya'a. Shine sai ke cewa ina waɗannan waɗanda suka yi gudun duniyar kuma ba sa tsoron zargin mai zargi daga cikin waɗanda ba su yi mubaya'a ba ga Abubakar, ina suke? Kun gane wannan? Wa baya'a Aliyan, kuma suka yi mubaya'a ga Ali, ina suke? Yace fa innahu min al ma'lumi, ya ce sanannen abu ne, anna fi zamani thalathati, cewa a zamanin mutum ukun nan, Abubakar da Umar da Uthman, lam yakun ahadun munhazan an thalathati, ba a samu wani mutumi guda ɗaya da ya ware, shine munhaz, ya ware ya koma gefe, an thalathati, daga waɗannan mutum ukun ba. Ma'ana a zamanin Abubakar babu wanda ya ware ya ƙi mubaya'a ga Abubakar ya koma gefe, babu wanda ya ware ya rabu da Umar har shekara 10 Umar, babu wanda ya ware ya rabu da Uthman, ya ƙi mu'amala da shi, ya ƙi tafiya da shi ƙarƙashinsa har shekara 12 Uthman. Ba a samu wannan ba. Duk sun yi mubaya'a da su, sun yadda da su. Mun gane? Muzhiran kuma a ce wai an samu wani, wai an same shi yayi mubaya'a ga Ali, yayi watsi da waɗancan mutum uku, muzhiran li mukhalafatihim, har yana bayyana wai sabawa waɗannan mutum uku, ya bayyana shi kuru-kuru cewa baya tare da su, yana tare da Ali. Ba a samu wannan ba. Wa mubaya'ata Ali, kuma sannan yana bayyana, wato yana mubaya'a ga Ali radiyallahu ta'ala an. Yace bal, kai bari ka ji, kullun nasi kanu mubayi'ina lahu, dukkanin mutane su suka yi wa mubaya'a, wato Abubakar da Umar da Uthman. Fa ghayatu ma yuqalu, matuƙar ma abin da wani zai iya cewa ya iya aukuwa a wancan zamani, innahum kanu yaktumuna taqdima Ali. Abin da zaka iya faɗa shine ka ce an samu wasu suna son Ali, sun so da'ima ina ma Ali aka sa, amma sun ɓoye wannan abun a zuciyarsa, bayyanawa dai ba a samu wanda ya bayyana ba. Wannan shine matuƙar abin da in an samu zaka iya cewa an samu wannan. Sai ce wa laysat hadhihi hala man la ta'khudhuhu fillahi lawmatu la'im. In kuma wannan ne kuke tsammanin an samu a zamanin Abubakar da Umar da Uthman, cewa an samu wasu wanda suke ganin ina ma Ali aka ba, amma ba su fito da abin sun bayyana ba, sun bashi a zuci, to wannan ba sifa ce ta masu tsoron zargi, wanda ba sa tsoron zargin mai zargi ba. Domin wanda baya tsoron zargin mai zargi, me zai yi? Ba zai ɓoye ba. Kun gane abin? Sai ce wa amma fi hali wilayati Ali, amma a zamanin shugabancin Ali, faqad kana radiyallahu ta'ala anhu min aktharin nasi lauman liman ma'ahu. A zamanin Ali kuwa, shi Alin radiyallahu ta'ala anhu ya fi kowa zargin waɗanda suke tare da shi. Mun ji misalai a baya. Liman ma'ahu ala qillati jihadihim, tare da ƙarancin jihadinsu. In an ce su fito jihadi su gudu, kowa ya ɓuya a gida. A wani kulihim, da kuma noƙewarsu, anil qitali, daga yaƙi. Fa aina haula'i alladhina la ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im? Ina waɗannan daga waɗanda za a ce la ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im, ko min haula'i shi'a, ko ina waɗannan waɗanda za a ce ba sa tsoron zargin mai zargi, ina matsayinsu za a kwatanta su mina shi'ati, daga shi'a? Ai ba matsayinsu ɗaya ba. Sai ce wa in kadhabu ala Abi Dharr, duk da sun yi ƙarya akan, sun yi wa Abu Dharrin ƙarya, ko min sahabati wa Salman, da kuma Salman, wa Ammarin wa ghairihim, da Ammar da kuma wani waɗannan. Ai kun san sun ce waɗannan su ne 'yan shi'ar Ali a cikin sahabbai. To sai ce faminal mutawatiri, yana daga cikin abin da ya tawaturi ta riwayoyi ingantattu, anna ha'ula'i kanu min a'zamin nasi ta'ziman li Abi Bakr wa Umar, cewa waɗannan mutum uku, da Abu Dharrin da Salman da Ammar, sun fi, suna cikin mafi girman mutanen da suka fi girman girmama Abubakar da Umar. Bal Salman har a zamanin Abubakar an tura shi gwamna a wani wuri. To ga yamin kuma ya karɓa, kuma ya je ya yi aiki. Ina zancen makiyin Abubakar ne? Ina zancen bai yadda da shugabancin Abubakar ba? Wannan zance ne. To shine sai yake cewa wattiba'an lahuma, kuma wajen bi gare su babu wanda suka fi su girma wajen bi ga Abubakar, bayan girmama Abubakar da Umar da kuma biyayya gare su. Yace wa innama yunqalu an ba'dihim at-ta'annuta ala Uthman, abin da aka ciro zaka iya samu a riwaya shine abin da aka faɗa na cewa sun yi ta'annuti akan Uthman, sun yi wa Uthman wani abun da bai dace ba. La ala Abi Bakr wa Umar, amma ba Abubakar da Umar ba. Abubakar da Umar waɗannan mutum ukun ba su yi komai da su ba, amma an samu Abu Zarrin sun samu matsala tare da Uthman.
Har Muawiya ya kai abin ya kai karar a zamanin Uthman. Muawiya sai da ya kai karar Abu Dharr gurin Uthman, Uthman ya ɗauko shi daga Sham, aka dawo da shi, har ya gudu ya koma Rabaza, ya koma wani wuri, a nan ma ya rasu, saboda ya ƙi ya ƙyale Muawiya ya yi mulki yadda yake so a lokacin yana gwamna a zamanin Uthman. To a lokacin sun samu ɗan wani abu a zuciyarsu dangane da Uthman. Wannan an samu kamar da ɗan adam ke samu daga ɗan adam, amma ba zancen adawa ta addini ba. Wannan ko su ɗin dangane da Uthman ba a yi ba, amma jin dai cewa wani abu na mulki bai kyauta ba, to dangane da Uthman ne, ba akan Abubakar da Umar ba. Ban sani ba ko kun fahimci abu. Sai ce wasa ya ati alkalamu ala ma jara li Uthman radiyallahu ta'ala an. Magana za ta zo mana nan gaba dangane da abin da ya gudana akan Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Duk za mu ji meye matsayinsa dangane da waɗannan mutane, kuma meye ya gudana daga baya. Sai ce fa fi khilafati Abi Bakr wa Umar wa Uthman, a cikin khalifancin zamanin khalifancin Abubakar da Umar da Uthman, lam yakun ahadun a yusamma min shi'ati, babu wani mutum ɗaya da ake kiransa shi'a, babu lafazin shi'a. Za a gansu suna da rubuce-rubuce a yanzu, suna da littafai sun rubuta shi'a tun a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi'a a zamanin Abubakar, shi'a a zamanin waye waye, duk irin waɗannan duk ƙarya ne. Zamanin Abuba, a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu wannan lafazi. Mun taɓa wani rubutu irin wannan da wani daga cikinsu akan harkar, akwai ta riwaya da suke makalkalewa a cikin a tafsirin Tabari da kuma wasu dai littafan sunna sun kawo a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukaki a cikin Suratul Bayyina, a ula'ika hum khairul bariyya, da Allah Maɗaukaki faɗa cikin Suratul Bayyina. Ai Allah Maɗaukaki ya faɗi wannan ko ula'ika hum khairul bariyya. A wannan sun ruwaito, akwai riwaya al-Imam Tabari ya ruwaito, amma riwayar bata inganta ba, isnadin da'ifi jiddan jiddan, ba kaɗan ba, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Ali lokacin da aka ce khairul bariya, sai ce ya Ali, anta wa shi'atuka khairul bariya, wai kai da shi'arka ku ne khairul bariya. To duk inda za su je su yawo ba su da riwaya da ta kai wannan, kuma a tafsirin Tabari ne, isnadin kuma ba mai inganci ba ne. Yawwa, don haka babu zancen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu kuma mutane a zamanin Abubakar da ake ce musu shi'a ko shi'ar kowa, babu. Babu a zamanin Umar mutanen su ma da ake ce ma shi'a, haka nan zamanin Uthman. Amma bayan kashe Uthman, lokacin da al'umma ta rabu gida biyu, to an samu shi'atu Uthman din bayan mutuwar Uthman su ne masu gefen Muawiya, da kuma shi'atu Ali su ne gefen Ali. Shine lafazin yazo, kuma kowanne ana kiransu shi'a, ma'ana shi'atu Ali ana cewa kuma shi'atu Uthman ko shi'atu Muawiya. Mun fahimci wannan? Yawwa. To shine sai ke cewa falamma qutila Uthmanu tafarraqa almuslimuna, yayin da aka kashe Uthman sai musulmi suka rabu. Famala qaumun ila Uthman, sai wasu suka karkata zuwa gefen Uthman. Me yasa ake cewa gefen Uthman? Saboda rikicin sakamakon kashe shi ne, garin a kama waɗanda suka kashe shi, shi yasa ya zama da sunansa aka yi wannan rikicin. Yawwa. Wa mala qaumun ila Ali, wasu kuma suka karkata zuwa ga Ali. Wa qatatalat ta'ifatani, ɓangarorin guda biyu har suka yaƙi da juna. Wa qutila hina idhin shi'atu Uthman, ko wa qatala hina idhin shi'atu Uthmana shi'ata Ali. A lokacin kuma shi'ar Uthman suka yaƙi shi'ar, ko suka kashe shi'ar Ali. Wa fi sahihi Muslim, ya zo a sahihi Muslim, an Sa'ad ibn Hisham, daga Sa'ad ibn Hisham, annahu arada an yaghzuwa fi sabilillah, wanda daga cikin tabi'ai sunansa Sa'ad ibn Hisham, ya so yayi jihadi fi sabilillah, ya watsar da duniya gaba ɗaya. Wa qadima almadinata, ya zo Madina, fa arada an yabi'a aqaran lahu, yana ya so ya sai da filinsa, yana da fili, yace kawai zai sai da shi. A ina ne? Aqaran lahu fiha, yawa yana da fili a Madina, shine fiha din. Fa yaj'aluhu fi silahi wal qura'i, yana so ya sa wannan filin in ya sai da shi ya sai kayan yaƙi, wato makamai da kuma dawaki. Ƙura shine dawaki, alkhail da za a yi yaƙi da su. Wa yujahidu ruma, dan ya je a yi yaƙin Rumawa da shi, hatta ya mutu, har ma ya mutu. Shi gaba ɗaya baya san duniyar nan, ya rabu da ita. To haka ya taho. Falamma qadima almadinata, yayin da ya zo Madina, laqiya unasan min ahli almadina, sai haɗu da wasu mutane daga cikin mutanen Madina. Fanahauhu an zalika, sai suka hana shi, suka ce a'a, kar ka ce zaka sai da dukiyarka da komai dan ka je a kashe ka.
Wa akhbaruhu anna rahtan sittatan aradu dhalika fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Suka bashi labarin cewa a zamanin manzo Allah sallallahu akwai wasu mutum shida da suka yi niyyar su hakan, su tare da dukiyarsu baki ɗaya, kawai su sai makami da dawaki su tafi wurin jihadi a kashe su kawai su kare can. Fanahahum nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah ya hana su. Wa qala, sai yake cewa alaysa lakum bi uswa, ni ba abin koyi ba ne gare ku? Ai ni ban sai da dukiyata na watsar da komai, na rabu da iyali na da komai, na tafi kawai dan aka ce ni ba na son komai na duniya ba. Kun ga ba haka ne ba. Kun gane wannan isar? Falamma haddathuhu bidhalika, yayin da mutane suka bashi wannan labarin, raja amra'atahu, shikenan sai dawo da matarsa, da ya sake ta. Wa qad kana talaqaha, da ya sake ta. Wa hada ala raj'atiha, kuma ya kafa shaida akan dawo da ita din da yayi. Na'am, ma'ana bayan ya sake ta ya kuma dawo da ita, ya kafa shaida akan ya dawo da ita. Fa'ata ibn Abbas, sai ya je wurin Abdullahi dan Abbas, fasa'ala wa sa'alahu, ya tambaye shi an witri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi yaya wutirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba yin wutiri da daddare. Faqala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas yake cewa ala adulluka ala a'lami ahli al-ardi, bana nuna maka kai hanyar da zaka je wurin wanda a cikin duniyan nan a bayan ƙasa babu wanda yafi ilimin sanin bi wutirin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam irinsa ba, wanda yafi kowa sanin wutirin manzon Allah. Faqala man, sai ya ce wane ne? Qala Aisha, ya ce je ka gun Aisha, ta fi kowa sanin wutirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'atiha fas'alha, ka je wurinta ka tambaye ta. Thumma atini fa akhbirni, sannan ka zo ka bani labari, inji Ibnu Abbas. Fa akhbirni bi raddiha alayka, ka bani labarin amsar da ta baka. Qala, sai ya ce fantalaqtu ilaiha, sai na tafi gun Aisha. Fa ataitu ala Hakim ibn Aflah, sai na bi ta wurin Hakim ibn Aflah. Fastalhaqtuhu ilaiha, na nemi ya raka ni wurinta, shine fastalhaqtuhu, ay talabtu ilaihi an yalhaqani hatta nadhhaba ilaiha. Yawa, na nemi ya raka ni wurinta. Faqala ma ana biqaribiha, ni ba zan kusance ta ba, ba zan je gun Aisha ba. Li'anni nuhituha ko nahaituha, domin ko ni na hana ta an taqula fi hataini shi'ataini shay'an, sai da na hana ta katta faɗi wata kalma akan shi'an nan guda biyu. Fa'abat fihi ma illa mudiyan, taqi sai da ta je. Ma'ana dangane da wata shi'ar, shi'ar Muawiya da shi'ar Ali. Kawai dan ya kawo mana wannan cewa a wancan zamani akwai wannan lafazin ana amfani da shi bayan an yi wannan fitina, shi yasa ya kawo mana wannan hadisi. Mun fahimci abin? To shine sai yake cewa na yi mata nasihar kar ta sai da ta yi. Qala, sai ya ce fa aqsamtu alaihi, na roƙe shi, na masa magiya. Faja'a, sai ya zo. Fantalaqna ila Aisha, muka tafi wurin Aisha. Wa zakara alhaditha, ya ambaci hadithin har zuwa ƙarshe. Wa qala Muawiyah ibn Abbas, har wadda ƙarin da ya tabbatar da wannan magana, Muawiya ya tambayi Abdullahi dan Abbas wata rana, ya ce anta ala millati aliyin, kai kana kan addinin Ali ne? Muawiya wata ne tambayi Ibnu Abbas. Faqala, sai Ibnu Abbas ya ce la ala millati aliyin, ni bana kan addinin Ali, wala ala millati Uthman, kuma bana kan addinin Uthman, ana ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ina kan addinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ku duba waɗannan sahabban, wannan ita ce aqida su. A gaban Muawiyan baya tsoron ya ce su bata da Muawiya, ya gaya masa gaskiya. Waɗannan su ne shugabannin masu faɗin gaskiyan da ba sa tsoron me za a zarge su akai. Gashi ya gaya wa Muawiya cewa ni addini na na manzon Allah ne, ban shiga wannan rabuwar kan ba. Shi yasa Ibn Abbas ya taimaka masa wajen dawo da khawarijawa, ya taimaka masa ta wannan gefen, amma bai yi inhiyazi kulliyan ya kafirta wani gefe ko ya wato goyi bayan yakar wani abu ba. In an yi wani abu bai wuce goyon bayan waɗanda suka ƙi da'a ko suka ƙi mubaya'a a ja hankalinsu su yi ba. Amma sauran kamar su Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdullah bin Umar, Muhammad bin Maslama, mashhuri ne cewa ba su shiga kowanne gefe ba a cikin wannan harka. Dole mu tsaya nan saboda lokaci ya ƙure. In Allah maɗauki ya kai mu, duk da dai abin ya kusa karewa, za mu karasa wannan sai mu shiga sabon fasali. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
أصيخي واسمعي يا
Ocean and